Idan ana maganar wasan damben gargajiya da zakakuran da aka yi a cikinsa, jarumai waɗanda suka ansa sunan jarumai, ma'ana waɗanda suka aje tarihi a wannan fanni, ya Allah na kashe-kashe ko tsayuwa ko wata martaba da Allah ya ba su ta daban ko in ce ta musamman, to tarihi ba zai cika ba sai an kawo sunan wani shahararren ɗan dambe wanda duniya wasu suka yi ittifaki ba a taɓa ɗan dambe mai hatsari kamar sa ba. Wasu su ce ba a taɓa ɗan dambe mai mugu-mugun nuhi kamar sa ba. Wasu su ce ba a taɓa ɗan dambe mai irin hannu irin nasa ba. Idan ana maganar waibuwa da hatsabibanci, nan ma wasu sun yi ittifaki ba a taɓa irin shi ba. Haka zalika da lokaci ba a taɓa irin nasa ba. Kada in cika ku da surutu, shin wane ne wannan shahararren ɗan dambe? Shi ne Nomau Bahago Abu Garba, wanda aka fi sani da Bahagon Dutsen Mari. Tun lokacin da wannan tasha ta fara gabatar da shirin 'yan mazan jiya, ta kawo muku labari da kuma tarihin tsahin 'yan dambe kala-kala, cikinsu har da shi Bahagon Dutsen Mari, wanda mutane suke ta ƙorafi da buƙatar yin tattaki har zuwa garin su Bahagon na Dutsen Mari domin samu ansa wasu tambayoyi da aka daɗe ana yi, musamman dangane da shi wannan dutse da ake ta yaɗa maganganu daban-daban cewa shi wannan dutse mutum biyu kawai ke hawan shi, wato daga Bahagon Dutsen Mari sai mahaifin nasa. Shin wannan magana gaskiya ce? Za ku samu wannan ansa a cikin wannan shiri. Akwai wayanda ke cewa yakan yi magana da mahaifin nasa ko da babu wayar tarho. Wannan ita ma tana ɗaya daga cikin tambayoyin da aka cika yawan yi mana. Shin ko akwai wani ɗan dambe da Bahagon Dutsen Mari ke shakka? Wannan za ku samu amsa daga bakin mahaifin nasa. Ku biyo mu a hankali domin ganin yadda shi wannan shiri zai kasance. Kada ku manta, Ahmad Makera ƙarƙashin jagorancin mai gidanmu ya ɗauki nauyin kawo muku shi wannan shiri daga Sakkwato har zuwa Koko zuwa Dutsen Mari. Sai ku biyo mu a hankali ku sha kallo.
Assalamu alaikum. Baba. Baba. Ya gida baba? A wannan lokaci mun same ku lafiya? Ya kowa da kowa? Masha Allah, masha Allah. Yawwa. Yawwa. Sunana Alhamis. Ɗan jarida. Masu ba da tarihi da suka
Alhaji Tambayi tukuna, Alhaji
Ga mu tare da baba.
Sarki yaƙi.
Dindin.
Haka.
Ina mahaifa ne suke, yana da ɗiya suna raye, yana da mata wadda ya bari da sauransu. Sun ce duka a zo a ɗauka musu su gani su san irin tallafin da za su turo mai.
Gaskiya dai na.
To abin da ya kawo ni kenan.
To.
Awo.
Gaskiya ne.
Insha Allah.
To, madalla.
Awo.
Lallai ni a uban marigayi.
To insha
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu ko ina cikin faɗin duniya. Barka kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na 'yan mazan jiya. Shiri ne da kan tattauna da tsahin 'yan wasa, wato 'yan wasan dambe da suka yi tasiri, sun kai jarumta, wato sun ka aje tarihi ba don komi ba sai ƙoƙarinmu na farfaɗowa da al'adunmu na gargajiya. Haka zalika da jin kuma irin yanayi da kuma halin da waɗannan tsahin 'yan wasa suke ciki da zimmar kawo musu gudunmuwa ta hanyar da muke iyawa. Yau ina cikin garin Dutsen Mari. Kamar yadda bayanai sun ka gabata da shiraruwa waɗanda mun ka sha kawo muku akan tarihin rayuwar wato tsohon ɗan damben nan, wato Bahagon Dutsen Mari, wanda mutane da dama suka yi ta kawo ƙorafi cewa ya kamata in yi takanas ta Kano don tahowa garinsu domin wato mu kalato muku tarihi, mu ji halin da iyali ne da ya bari suke ciki, yan akwai mahaifa ne kuma mu tattauna da su. Allah ya cika wannan nuhi. Gani cikin garin Dutsen Mari kuma ina tare da mahaifin Bahagon Dutsen Mari, amma an ce waƙa bakin mai ita ta hi daɗi. Zan bashi ya gabatar da kai ne da kai ne. Baba, gabatar mu 'yan kallo da sunanka da kuma dangantakarka da shi Bahagon Dutsen Mari. Sai ka ci gaba. Mi a sunanka, sannan mi a dangantakarka da shi marigayi?
To ni sunana Garba. Garba aka ce mini sunana.
Tau.
Bayan shi ana ce mini Korau ka sunan kakannai.
Tau.
San sunan yanka daban, sunan kakannai daban.
Eh, Korau Bahago ko?
Oh, Madalla.
Na'am. To, kai a Korau ɗin gada aka faɗi.
Ni a Korau baban Bahagon Dokin Mari.
Baban Bahago, kai ka haihe shi da cikinka?
Da cikina ne na aihe shi.
To, madalla.
Eh,
Kamar su nawa ka haifa su Bahagon Dutsen Mari, kamar ɗayanka nawa na hashi?
Hashi kamar waɗanda annan yanzu ko da haɗe.
Eh. Ha Waɗanda sun ka abin nan, haihuwar ka nawa duniya?
To ni aihuwa na 12.
Ta shi abbabba ko shi?
A'a, shi kanina. Shina da wawansa ya riga ya karewa.
Na'am.
Bayan wansa sai Bahagon Dokin Mari.
Ta.
Bayan Bahagon Dokin Mari sai Hwati.
Na'am.
Hwati.
Shi Bahagon Dutsen Mari Umaru shike ko?
A'a.
Me a suna?
Garba yake.
Shi ma?
Eh.
Shin Bahagon Dutsen Mari ba Umaru a suna ne ba?
A'a, kaninsa a Umaru.
Eh, shi Garba shike.
Garba yake don ba shi a ɗan fari ba mu.
Tau.
Lallai.
To kun ji ma Garba a suna ne ba Umaru ba, wanda kace wasu da kace mai Umaru. Ashe Garba a suna ne, Abubakar a suna ne.
Insha Allah.
Na'am, to ina jin ka baba.
Madalla. Yanzu na zana ma mutum nawa?
Eh, kace sai Fati.
Sai shi Uwan shi.
Da shi da wane da shi da Fati.
Madalla, su uku kenan ko?
Eh.
To sannan Umaru.
Sai Umaru mai bi mai.
Mai bi mai.
To. To basu haka nan an ji yadda suke gari ka.
To.
Bari mu dawo kanka kai kafin mu je kai ne.
To madalla.
Ana cewa dambe wasu sha'awa ka kai su, wasu kuma gado ne ga gurin ma wasu suna cewa su gare su ma ya zama dole. Baba, ka yi dambe?
Kwarai kuma.
Ka yi dambe sosai?
Sha Allahu Rabbi.
Damben gida ka yi baba ko kuma ka hita ka ɗan zazzagaya kai ma?
To ga lokacin nan ba mu zagayawa nesa, amma duk abin da ake kewaye kusa kusa hakan ga duka muna zuwa wasanni ko da yaushe.
Lokacin da ka yi dambe wuraren ga suwa abokan dambenka?
To nan wuraren ga to yawanci kan ba ma nan cikin gari ba.
Eh, ba na dole sai na cikin gari ba, har waɗanda sun an waje.
To sai dan ɗan ɗiba mu kaman ba ni ka iya kawo su duka.
To kawo wasu waɗanda ka sani, duka ba su sa kawowa.
Ka gani. Lallai fa. To nan bashi dai akwai Labbo ɗan mai suma.
Labbo ɗan mai suma.
Oh.
Shi ka yi dambe da shi?
Mm.
Akwai kashi?
To babu kashi tsakaninmu.
To sai wa?
Sai na mata.
Na mata.
Na mata je kan kanji.
Eh.
Abokin dambe na ne.
Akwai kashi?
Babu kashi tsakanin da ni da shi.
Tau, sai wa?
To a kawo waɗansu ko?
Eh, a ci gaba.
To sai ɗan Ladin na Maiwa.
Ɗan Ladin na Maiwa.
Oh.
Shi ma ka kara da shi?
Shi kuma na yi dambe da shi.
Shi ma babu kisa?
Akwai kashi, na kashe shi.
Tau, sai wa?
To sai Tsoho mai taya.
Tsoho mai taya.
Eh.
Eh, shi ma kun kaura?
Nan shi ke garin Bashi, mun kaura.
Akwai kashi?
Akwai kashi.
Wa buge wani cikin?
Ni na kashe shi.
Tau.
To sai mu tsaya nan tukun mu komo nan wajen Boma ko?
To sai Buma.
To Boma akwai Umaru.
Jikan Bori.
Umaru Jikan Bori.
Oh.
Shi akwai kisa tsakanin
Akwai dambe a tsakankanin, ni na kashe shi.
Umaru Jikan Bori. Tau.
Ni na kashe shi.
Tau.
Sai Tambaya.
Tambaya.
Oh, ɗan gidan Icce.
Tau.
Madalla.
Shi akwai kashi?
Ni na kashe shi.
Tau.
Sai to nan mu tsaya nan tukun ko?
A'a, kan mu hita. Akwai Umaru Gundumi.
Umaru Gundumi ni na kashe shi.
Ah, ka kashe Umaru Gundumi?
Kwarai, kuma kashin da na yi mai ya kai kashi kaza har ya bari na kai ga wansa. Wansa.
Kashi nawa kai mai?
Kashi biyu na yi mai.
Ya taɓa buge ka shi Gundumi?
A'a, har yau.
Tau.
Har yau sai.
Wani ana awwa ne wanda ka kai gare?
Wansa Ɗan Abu, madalla, Ɗan Abu an wansa, shi na kai gare.
Lokacin da ka kashe shi, yana hita na yana dawowa tun ko tun shina damben gida ne?
To tun shina muna tun sha damben gida ne nika gani. Tun sha damben gida ne.
Wato kai kashi biyu kawwa Umaru Gundumi.
Eh, ƙwarai kuma.
Ka gane wanda nika nuhi dai ko? Na Karimi.
Kwarai kai.
Kashi biyu kai mai.
Kashi biyu na yi mai da.
Ashe baba abin gaga Bahago gado ne. Sababi. Tau.
Ka gani.
Ka kashe Gundumi.
Eh, insha Allah.
Shi wane ka kai ga na Abun?
In na kare shi mun yi dambe kashi kashi da shi, ban kashe shi bai kashe ni ba, wansa.
Tau.
Lallai.
To sai ina kuma?
To.
Bancin mu hita da Buma mu tai wani gari in akwai wasu.
To akwai waɗansu kan, amma daɗa sai.
Baka kai Bakoshi ba?
Bakoshi garinmu ne, ba ni dambe da mutanen.
Ba ka dambe da mutanen Bakoshi.
Eh, ba ni dambe da mutanen.
Garin can da mun ka biyu cike garin su Mamman Mai Yasin.
Runtuwa.
Runtuwa, ka yi dambe Runtuwa?
Ban dambe
Su Mamman Yasin duk dai ba su kai ga su yi dambe da kai ba.
Ko alama san da kuka dambe.
To Rahiwa?
Rahi Alhaji.
Duk ba ka yi dambe da su ba.
Ban dambe da su ba.
Tau. To sai ina kuma wasu ko bakin nan na ɗaya damben ka ya tsaya? Ka kai Koko?
Koko ga su Malam Musa, to na yi dambe Koko da to sunan nasu ya ɓace mini, amma da ban kashe shi kuma shi kuma bai kashe ni ba.
To shi Sani Wallumu ka san shi?
Sani Wallumu?
Eh, Sani Mai Lodi yanzu. Ko ba Sani Mai Lodi aka ce mai? Baka san Sani ba kenan.
Ban san shi ba.
To shi Lumu Tambola ya taɓa haɗuwa da kai? Ko da ya haɗu da Gundumi suka yawo kenan duk ba kun gama dambe nan.
Sannan mu duk mun gama dambe.
Tau.
Allahu.
Tau. Bancin Koko sai ni ban san sunan ƙauyukan wurin ga Bala, sai ka taimaka min da sunan wasu ƙauyuka.
Wajen yammacin gana ma har Zaria da sauransu dai.
Eh, Zaria.
Zaria.
Zaria, me aka ce mata, Zaria kala kala?
Kala kala.
Ka kai can daga dambe?
Zaria kala kala.
Ka yi dambe can?
To na yi dambe Zaria.
Eh.
Da to sunan nasu ne wasu kan kurce mutane, amma da ban kashe can ba, ba a kashe ni ba.
Ga damben ka, kai wa kashe ka?
Ni kan ga dambe na ana faɗi ana bugu na kila hankali na ɓace, amma ban taɓa faɗuwa ƙasa ba.
Ka dai faɗi ka dafa ba ka taɓa dafawa ba.
Har yau ɗaya rana. Babu wanda ya ji shi.
Ko kuma dai kana faɗuwa ba a gani ko? Allah taimaki baba. Allah shi ƙara baba lahiya. Wato dai ba a gani.
Lallai ni kan dai Ban taɓa kama ƙasa ba har yau.
Kuma wannan ikon Allah ne. Allahu akbar.
Sai dai kwance kwana ban hana ba.
Tau.
Sai kwana tuntuɓe na faɗi.
Sai dai Amma shi dai mutum shiga faɗuwarka ba a taɓa ganin wannan ba.
ba don ce ba. Ba garka ba.
Tau. Baba, cikin damben da kai akwai wanda taɓa baka wahala? Ko da ba haka sai ba?
Sai dai mai kare biri jini.
Da kai da shi.
In na sha wahala shi kuma ya sha.
Tau.
A gani.
Haka sai dai ku yi wannan. To wane na kuka irin damben nan da shi haka nan?
Wanda mun ka irin damben nan da shi haka nan. To sai me a sunan mijin Mairin gidanku? Nan gidan kawunka, Sani Maji? Mairi aka ce mata. Amma mijinta Ketare yake ko? Wannan tashi lokaci guda da Nehu.
Ni ma na ce mance suna ne.
Ka manta suna ne ko? To. To bari mu wuce shi. To baba. Bari mu dawo kan shi marigayi, shi Garba.
To.
Ainihin dambe.
Akwai.
To akwai wanda haka son ka faɗa min kenan.
Akwai Umaru Boka.
Umaru Boka.
Ko nan Sana Maji yake.
Eh, nan Sama Naji.
Oh.
Kun yi dambe da shi?
Na yi dambe da shi.
Akwai kisa tsakaninku?
Ni na kashe shi.
Tau.
Lallai.
To yawon ka daga nan ya kai Bunza?
Eh?
Ka kai Bunza ga dambe?
Bunza a'a.
Ba kai Bunza. Da Bagudu da Bunza da duk waɗannan wurare ba ka yi su ba. Har Yawuri ba ka kai ba. Bakin ka Bese.
Iyakacin mu dai wajajen Bese, sai ƙauyukan ga cikin Gurmaɗoɗin haka da Ketare duka dai muna zuwa dambe.
Amma kai dai har kai ka ƙare ba a taɓa cewa ha Korau ya faɗi ba.
A'a, a'a, a'a.
Wannan ba a taɓa gani ba.
Allah bai ce haka nan ba.
Allah bai yarda ba. To mu dawo kan maganar abin da ya kawo mu.
To.
Shi marigayi.
Haka.
Bahagon Dutsen Mari.
To.
Ainihi dambe Shi ya sa kai ne ko kuma irin waɗannan da kuka yi ma yara su shiga dambe su yi. Haka ya sular damben Bahago take shi ko?
To, damben Bahago. Bahago in yayi dambe, gado yayi.
Gado yayi gare ka.
Gado yayi.
To.
Don mu dai ruhe.
Abin da ya kawo mu kenan. Yi hankuri, faɗa mana abin da ka sani. Yi hankuri. Yi hankuri baba. Yi hankuri baba. A bar ma Allah, duk da abin da ya riga ya faru ba kaddara ce wadda babu ɗan adam bai iya canza ta. Hankuri za ka yi. Eh, ka yi haƙuri baba. Nan gida ya fara?
Nan gida ya fara dambe.
Nan cikin Dutsen Mari?
Nan cikin gari.
Tau.
Ya fara dambe.
Me haka iya tunawa da dambe ne nan cikin gari?
Iya hana tunawa da dambe ne.
Na nan garin kafin mu hita
Na nan garin. Yaro duk an mai kaman wane shi. An son kai dambe. An har bai buge yaron nan, shi kuma bai buge shi ba. Ya komo ina mai faɗa. Ina ce me kaka dalilin kana dambe idanu ruhe ko kana kaza kaza ko kana kaza kaza. Ba ka tsayawa ka kashe kafin ka dubi mutum wanda za ka bugun mutum shi faɗi ko wanda mutum ka bugun ka shi faɗi. To an son ka koma dambe.
Sai ya buge shi.
Na buge shi. Shi wannan bai kai da wai ba har ya fara da kauyuka daɗa. Kuma haka nan ne. Ko da shi na jin tsoron wani. Ya ce wacce mini wani ina jin shakkun wani. Ina ce to yanzu abin za akwai kana son dambe da shi, ce ina son dambe da shi amma shi na shakku ne. Sai ya ce ta kuyi dambe da shi. Ka ba ni sunansa ɗaya, ka faɗa mini sunansa.
Na'am.
In ya faɗa mini suna ne sai in ce to ku tai ku yi dambe duk inda za ku gamuwa. Ka faɗa mini.
To.
To an sun ka gamu yana buge shi.
Cikin iyawa Allah yana buge shi.
Cikin iyawan Allah yana buge shi.
To.
Nan cikin garin ga. Akwai wani yaro na nan cikin garin ga. Kaiwa.
Kai.
Ta hina, ta hina. Wa Musa wa aka ce ma ɗan gidan Malam Kakale.
Ɗan gidan, Eh, ɗan gidan Malam Kakale ce babban nan, mi a suna ne?
babban na.
Malam Dangi.
Malam Dangi. Ina aikin fadama can. Bakin fadama ga can. Sun ka wuce. Abin da na shuka suna taka mini shi.
To.
Sai na yi musu magana. Sai shi Malam Dangin nan sai ya kawo mini maganan banza. Yaro na nan tare da shi ƙarami, ya ce mai wani wanga ko aihuwa ya aihe ka. Ya ce shi kan wanga bai aihe shi ba.
To.
Ya ce wankan da gudu da ka sani ko babanmu bai girmi wanga ba.
Allahu akbar.
Ya ce wa in ya koma ambaton babansa shi na ba yaron nan kashi.
To.
Na wa Allah an kai damben gari wa gari.
To.
Ya ce Bahago an ka tai ka kama nan gidan Malam Kakale. Dangin nan ka kan mai. Ka ji na faɗa ma ko? Ya ce oh. Ya tai ko an kai damben gari da gari. Ya buge sai da an ka tasuwa.
To.
Ka gani? Nan cikin gari.
Nan cikin gari duk yayi wa gazarumta.
Ɗan garin gane kuma. Ka gani?
To. Cikin garin ga.
To ka ji tushen.
Nan ya fara dambe, nan ya fara zarumta, ta fara hita.
Nan cikin garin ga nan ya fara zarumta. Ka ɗan garin ga duk wanda ya dambe da shi ya buge shi.
To.
Amma nan cikin garin ga babu wanda ta buge shi.
Ba a taɓa buge Bahago ba nan cikin Dutsen Mari.
A'a, a'a.
Sai dai in ya hita.
Ban hana wurin hita sa can ba an buge shi ba.
To.
Amma dai nan kan ba a buge ba, duk kuma danganin ga babu inda an ka buge shi.
In dai wanga wurare Sai in ya tai nesa.
ne. Sai dai wani ya tai can nesa. Ban sani ba ko ana buge shi can.
Ba bari mu diba shi Bahago. Ainihin ka san kowa akwai dalilin da wani ba a bari shi hita, kamar yadda ku kun kai ba ku hita. Ainihin ya fara hita, ya hita duniya. Misali, ka yadda ko kuma shi ya nuna maka shina son shi gwada sa'a ta ya hita?
Shi ya nuna mini. Ya ce, "Baba, muna son dambe zuwa wuri gari kaza." Na ce, "To, kana zuwa?" Ce, "In zuwa." Na ce, "Kana zuwa?" Ce, "In." Ce, "Wani rana za ku tashi?" Ya ce, "Rana kaza." Suna tashi.
To.
Amma ya ce ba shi daɗewa. Na ce, "To Allah ne sai ku lahiya. Da duk za ka tashi, to ka faɗa min da za ku tashi. Kuma irin gwargwado abin da za a yi ma, to ana yi ma."
Na'am.
Ka wuce. To kuma in ya to ya zaruntaka kuma zai dawowa. To har ya kai fagen daɗe shi na kaiwa, shi na wurin wata 2, wata 3.
Wuce haka nan kuma sannan kuma ya dawo gida da Ya miƙa ya shiga, amma babu lokacin da ba ya komowa gida.
Ya dawo gida. Shi duk ya buga ya buga shi na dawowa gida.
Madalla, duk ya buga ya buga ya dawowa gida.
To.
Ya Allahu Rabbi.
In duk cikin kusa ga wuraren ga ko ya fara tsayawa ko Yawuri? Saboda akwai wani labari da an ka bani.
To.
Cewa akwai wani suna da na ji ana faɗi, shin wa an Nomau? Shi an Nomau? Kowa?
Shi an Nomau.
Shi Bahagon Dutsen Mari, shi aka ce ma Nomau.
Eh, shi ne aka ce ma Nomau.
Tau. An ce min akwai lokacin da ya dambe ko Koko ne ko Yawuri, ban iya tunawa.
Oh.
Cewa lokacin ana ji da su Ɗan Tagaye, har Ɗan Tagaye ya taho ya yi dambe da shi. Har wani kawu ne ka cewa to in dai wangana bai yi ma Nomau, lokacin kuma ana jin Ɗan Tagaye dogo yana ƙoƙari sosai har ya bashi wahala. Wane gari na, wane kawu ne na ya tafi kalli wannan damben har ya ce mai bai yi mai?
Ba nan ne.
Ba nan ba ne, Yawuri na ko? Yawuri na an kai wannan ko Bala?
Yawuri na.
To ka yi wata magana ka ce duk wani wanda Bahago ya kajin yana ɗan jin shakka yana tahowa shi faɗa ma.
Eh, ƙwarai ko.
To hita ta yi dambe, wani na ya taɓa tahowa ya gaya maka cewa shi na bashi matsala?
To ya bugo mini waya. Da wani ɗan dambe ana ce mai ko
Horo.
Madalla.
Horo, ƙwarai da gaske.
Madalla.
Ita.
Ya ce ya bugo waya. Ya ce an ɗauko shi ne da wani wuri.
An ɗauko Horo gaskiya.
Oh, madalla.
Daga Zaria.
To.
Ko Zaria ko Lagos haka an ka ɗauko Horo.
Madalla, ya ce saboda shi an ka ɗauko shi.
Kwarai da gaske.
An ka kawo shi. Ya ce to ga shi kan ba su yi dambe ba. Amma daɗa shi ya gewaye shi ya dube shi. Ina jin shakkunsa.
Tau.
Na ce to gaskiya ne. Na ce ba dai ka gane da kyau ba? Ya ce na ce shi yanzu kamar Horo an ka kira shi, shi na ansawa haka nan? Ya ce ƙwarai. Na ce to an kun ka hita garka. Ga abin da za ka yi, ga abin za ka yi.
Tau.
An kun ka hita, an ka tabbata za ku naɗe duka za ku takawa na. To ka sa ka kira ni waya ka faɗa mini ka ce za ku hita garka, ga nan za ku takawa.
Tau.
To shi kenan ko. Ina ma daji ne ko da ya kira ni ta waya. Daidai ko kanin na nan. Ya ce mai to gashi gashi za su abin nan nan.
Na'am.
Sai na ce mai to kada ya ji zulumin komi. Duk wanda saba kashewa ko an kashe shi babu komi.
Gaskiya ne.
Amma kada ya tsammani a kashe shi.
Na'am.
Ga rayuwar shi. To muna nan muna nan sai mun kaji kuma an ce an yi dambe na amma ya kashe Horo.
Ya kashe Horo, gaskiya ne.
To.
Na'am.
Kaji.
Shi an labari. Akwai wasu 'yan dambe da aka cewa suna bashi matsala, ban taɓa sani wakila ko ya taɓa faɗa ma. Da wani da aka ce Makwarkwada da Safiyanu.
To.
Su Kudawa na.
Oh, Kudawa ne.
Waɗanda Allah yana aza su kai ne wasu lokuta.
Haka dai.
Ya taɓa yi maka faɗa ma ya ce wa ga wani Horo ɗaya taɓa faɗa ma?
A'a, wanda a'a sauka an mutum wanda ya buge.
A'a, cikin waɗanda ya taɓa faɗa maka sun buwaye shi ko kuma yana jin shakkar su ko suna samun nasara kai ne yana buƙatar ya buge su. Bancin Horo akwai wani? Horo ɗaya na?
Shi ɗaya ya faɗa mini, amma duk kin wanda ka dambe da su. Don na iya faɗa masa shi bar jin tsoron ɗan dambe. Shi bar jin tsoron ɗan dambe. Ai shi ya wuce tsoron ɗan dambe tun da ya shiga idanun mutane. Ko da an buge shi na, kada shi na kashe wani.
Gaskiya ne.
Madalla.
Na'am.
In ce duk abin da za a yi ya san abin da za shi yi.
To.
Abin da za shi yi ya san abin da zai yi. Da yin abin da za shi ne ya duba an mai shi ne ya sani, an ba mai shi ne ba ya sani.
To.
Ka gani.
Bari mu shiga wasu maganganu, baba.
To.
Dangane da Bahago, ka san duk wanda Allah ya ma irin wannan ɗaukaka, za ka ji ana wasu maganganu, wasu ma camfi ne. Wasu kuma ana cin karo kila na gaskiya ne.
Haka dai na magana.
Ko ba haka ba?
Insha Allahu.
Bahago bai sa laya, bai sa karhu, ba a gani ne da komi in ba kuma ko ina dambe ya kama shi, ko da ɗan kwalin mace na shi na ɗauka shi shi buge mutum.
Haka dai na.
Ni asirin wannan abu wani abu ne gare ku na gado ko kuma a'a shi ɗaya a haka nan cikin ku?
To.